President na Tamashek, sannu mai halin girma. Asmana ɗan Jabbo Alakwato mazan fama. Kainuwa dashen Allah ba dashen mutane ba.
Ku ba mu kiɗa na gwarzo mu kishi garkuwar mu.
Alhaji Asmana.
Alhaji Asmana baba uban.
Zuwan wannan tawaga shine na ba da kyautar magunguna wanda Alhaji Asmana Jibo Alakwato ya taimako wannan garin nasu na Alakwato. Magunguna su ne kuke gani kamar haka, inda aka damƙa wa'annan magunguna ga hannun préfet na département ɗin Malbaza.
Gidanmu.
Mai kyauta ka biya mu.
President na Tamashek ai ya biya mu.
Alhaji Asmana.
Ku ce mai zuciya fara alfaharin garinmu.
Mai kyauta ka biya.
Su ma dai yanne na Alhaji Asmana Jibo Alakwato sun nuna godiyarsu da murna ga wannan tawaga da ta halarto wannan gari na Alakwato. Za mu saurari yanne na Alhaji Asmana Jibo Alakwato.
Baƙin gari Allah ya kawo mana da Bagai. Ni nawa Alhaji Usmana. Babba ne na gida, bai da wani uba sai ni.
Masha Allah.
Da Allah ya kawo mana ku da Bagai. Da waɗanga da sun kai to mana da sun da Malbaza. Muna roƙo ga Allah Ubangiji Allah wanda kawo ku lahiya, Allah shi kai ku gidan ku lahiya. Mu ko da in ku suke na Ubangiji Allah shi ba mu lahiya. Wanga alheri da Allah ya kawo muna. Da shi da aboki na ɗan Bagai. Ubangiji Allah ya kare musu masifar iskan duniya.
A tafa musu jama'a, a tafa musu.
Kuma Ubangiji Allah ya hore musu. Allah ya kare su da tsarewa ta. Dan albarkacin masallacin Makka da Madina. Dan albarkacin Safa da Marwa. Ubangiji ma Allah duk ɗan talikin da ya zaka nan ga. Bisa ya gayyace mu mun ka gayyata an kai gudu an kai rungume mu. Ubangijin Allah mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma Ubangiji wanda Allah ya kawo ku lahiya, Allah ya kai gidajen ku lahiya. Wanga alheri da ƙane yi. Ubangijin Allah shi rufa mai asiri. Kuma Allah Ubangiji shi ƙara mai tawahidi.
Amin, amin.
Allah ya kare shi ga masifar duniya. Shi raba shi da azzalumi da azzaluma. Ubangijin Allah ya rubuta mana alheri.
A tafa mishi jama'a, a tafa mishi.
Jama'a, ina yi muku barka da zakkuwa. Ina yi muku barka da zakkuwa. Kuma Ubangijin Allah duk wanda ya zaka nan da ijiyar da mun ka sani da wadda ba mu sani ba da wadda ta san mu da wadda ba san mu ba. Ubangijin Allah shi maida ta gidajen su lafiya. Kuma wannan alheri da ya zaka muna, Ubangijin Allah ya tabbatar san muna alheri daga ciki ne. Allah ya sa abu mai amfanin mu na shi amfanin dangin musulmi. Alhaji Idi. Baya da haka nan ko, waɗannan mayya namu da jagoran mu nan bakin fadama ga Ubangijin Allah ya maida su lafiya gida lafiya. Kuma Ubangijin Allah shi musu ɗaukaka. Allah shi ba mu zaman lafiya. Waɗanda da sun ka fito wajen Bagai, Ubangijin Allah na roƙe ka kuma har Allah ka maishe su gidajen su lafiya. Kuma mun gode, mu Alhaji Usmana, mu mun ka fito ciki guda. Amma wanda mun ka san shi, wanda sun ka san shi ba mu san shi haka.
Kenan da sunan Sarkin Mubi, za ni magana saboda ya wakilce ni bisa ga wannan taro mai muhimmanci da za a yi. Kenan muna yi ma mutane duka jama'a wanda suka zo nan barka da zuwa. Kuma wanda suka zo bakinmu, Allah ya kai su gida lahiya, wanda ya zo ya kawo su nan lahiya. Kuma muna yi ma préfet da tawagar shi barka, barka da zuwa. Bisa ga wannan kenan shi wanga al'amari na wannan taro ko haɗuwa mun ji daɗi ƙwarai. Sarki ya ce a kawo gaisuwar shi bisa ga mutanen Tanzan ko Alakwato. Kenan dai muna fatan kamar yadda manyanmu suka faɗi, shi wannan maganin da aka ba da a yi amfani da shi ta hanya wadda ta dace. Baya da wannan, duka dai ina jin sun gayi abubuwa masu muhimmanci cikin wannan tahiyar. Allah ya ba mu zaman lahiya, ya ba mu albarka cikin ƙasanmu. Kuma sarki ya ce a zo a gaya ma mutane, a jawo hankalinsu mu samu dama ta wannan muhawara. A ja hankalin mutane saboda yanzu lokacin Kiwo da noma ne. Kenan ya kamata mutane su ɗauki matakai su sare, kuma a yi roƙon Allah, Allah ya kawo mana zaman lahiya ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya, kuma a tsare, kowa ya tsare, ya sa ido bisa irin yanayin da ake ciki. To, saboda haka nan ba wani dogon zance za mu yi ba. Allah ya ba mu zaman lahiya, ya ba wa'annan 'yan uwanmu da suka ba mu wannan gudunmawa ladan wannan aikin da suka yi. Muna fatan kowa Allah ya maida shi gida lahiya.